Alaikum warahmatullah. Insha Allah zan nuna mana yadda za mu je za mu yi KYC na Keko dangane da matsalar da wayansu suke samu akan cewa in kai uploading ɗin hotunan, ko in ce hoton national ID card ɗinka baya hawa. Yanzu bara mu shiga cikin account a gurguje a gurguje, don ina ga ba zan samu damar yin wannan ba. Bara mu danna choose file ɗin nan. Insha Allah zan nuna mana duk matsalar da take faruwa, yanda za mu yi da ita. Bara mu yi uploading ɗin hotunan insha Allah. Yawwa, bayan mutum ya riga ya gama uploading ɗin abubuwan nan, hotunan sa nan gana gaba za ka sa hoton national ID card ɗinka na gaba, nan bayan sa, nan kuma za ka ɗauki hotonka da farar takarda ka rubuta Keko a jiki, sai ka zo nan gurin ka danna submit. Da zaran ka riga ka danna submit, insha Allahu zai riga da zai wuce. Bara ya wuce mana mu gani. Yawwa, kun gani sun sa "Your application has been sent." To insha Allah da sun riga sun yi accepting ɗin shi, za ku gani a nan gurin, za ku ga, sorry, a nan wajejen za ku ga za su sa muku alama wani tick na cewa an riga an yi KYC ɗin. Ga wayanda kuma suke samun matsalar cewa idan suka yi KYC ɗin su baya yiwuwa, bara zan nuna mana wani application, bara in dubo shi wanda za mu yi amfani da shi a wajen rage nauyin hoton. Yau ka zo kan wannan application ɗin, gashi nan Flex Lab, FlexiLab. Wannan app ɗin in ka shiga cikin Play Store sai kai searching ɗin shi. Idan ka riga ka shigo cikin sa, a nan gurin zaka je zaka rage girman hotonka. Misali, bara mu shigo nan gurin haka, ko in shigo nan kamar haka, sai mu duba nan gurin, gashi nan. Ka zo nan gurin haka, sorry, in ka danna kan wannan abubuwan ɗigo-ɗigon gurin nan guda uku na sama, shine zai nuna mana. Za ku ga, sorry, na canza wannan abun ne wallahi. Ga nan gurin inda aka sa size image, sai ka riga sai ka danna wannan size image ɗin, gashi nan a nan gurin, sai ka goge. Kamar nasu lokacin suna sa 570 ne, wallahi na manta. Sai ka riga a nan sai ka rubuta adadin girman abin da kake so na wannan hoton. Misali 570 haka muke son nauyin sa. Sai mu riga sai mu zo mu dawo kan nan gurin haka, wannan alamun nan na ƙasan nan na ƙasan nan haka, wannan abun sai mu danna shi. Sai mu zo kan wajen da aka sa alamun hoton nan, sai mu danna. Misali ina so in ɗauko wannan, misali kun ga na ɗauko wannan hoton, za ku ga gashi nan haka, sai in sa shi a haka. Sorry, ina tunanin ba a kan wannan gurin ba ne. Bara mu ga dawo nan gurin. Sorry, yauwa, gashi nan. Sai in shiga nan gallery, ga gallery nan, sai mu dawo ɗauko kan hoton nan. Wannan hoton saboda ya riga ya yi girma ne, amma kawai in ka zo ka ɗauko kan hoton, sai ka daidaita shi da wannan ɗinka, sai ka riga sai ka danna tick ɗin nan. A nan gurin na sa hoton ne ya yi zooming, ko kuma bara in je in ɗauko wanda bai yi girman nan haka ba. Misali kamar wannan hoton ɗan mutumin nan haka, in ka ɗauko shi gashi nan, ka bar shi haka. Daman hoton national ID card ɗinka kawai za ka ɗauki hotonsa, ka ɗauki hotonsa, ba sai ka tsaya ka yi mai editing ko wani abu ba. Wancan saboda na tsaya na yi mai editing ne shi yasa ya sa haka, amma in baka tsaya ka mai editing ba, za ga ba zai sa ma wannan ɗin ba. Misali bara mu gani, ina so in yi mana explanation ne yanda za mu riga za mu gane abun gabaki ɗaya, ba sai ana ta jeka ka dawo kowa ne ya ce ban gane abu kaza ba ko bai gane kaza ba. Kawai in ka ɗauki hotonsa, duk wani rage size da za ka yi, ka tabbatar ka riga ka shigo, kawai za ka rage shi a cikin nan. Yau kamar wannan, kun ga gashi nan, idan ya nuna ma alamun ko bai ma full ba, sai ka zo gashi nan duk za ka zazzaɓa, sai ka yi selecting ɗin iya girman da kake so a nan gurin. To sai ka zo sai ka danna alamun tick ɗin nan na ƙasa. In ka zo daman already ka zo size ɗin nan, gashi nan ka sa 570 waye waye, sai ka duba da kyau ya ga 570 haka kake buƙatar sa. In kuma kana wannan ne, sai ka zo ka wannan ɗin shi, ka ɗauki dai hoton haka, kar ya cika screen ɗin wayanka, kar kuma ya yi ɗan ƙanƙani da yawa. Kun fahimce ni? Ya dai ya zama ka sa shi daidai yanda da abin da aka gani za a gane. Kana sa wannan gurin kawai, in ka zo za ka cire wannan alamun ɗan rubutun da ka gani, wannan abun. Kun ga a nan saman nan, ba gashi sun sa wani new text ɗin nan ba, a nan saman nan ga wata 'yar alama nan, sai mu danna ta. In muka danna ta, sai mu sa delete. Wannan abun zai ɗauke, yana ɗauke mana kawai a saman nan ga wani abu a nan gurin haka. Wannan abu a saman nan gashi nan kamar haka nan, wanda na zagaye ɗin nan. To gashi nan shi sai mu danna shi haka. Muna danna nan, gashi nan aka sa save image, sai mu danna nan gurin. In muka danna kan wannan line save image ɗin nan, save as image ɗin nan, muna danna shi zai riga zazzaɓa mana saving to gallery, ga size ɗin, ga komai. In a nan ma size ɗin bai ma ba, sai ka ƙara ragewa, ka sa daidai wanda suka tambaye ka, sai ka danna kan save ɗin nan. Kana danna kan save image ɗin, zai riga zai save, minimize, kuma sai ka je ka ƙara ɗauko wani ma, sai ka ƙara rage shi. To.
To idan kai masa haka duka, insha Allahu kana zuwa an kai uploading a cikin Kekko ɗin nan, Allah yadda zai riga zai yi. Ku lura da kyau, ga sunan application ɗin nan. Na san insha Allah ku riga da kun fahimce ni, gashi nan a saman nan. To Allah ya riga ya shige mana gaba, Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu sa'a. Insha Allah ba zan samu damar yin editing din abin nan ba saboda wallahi ina dan sauri, akwai wasu uzurka da suka riƙe ni. Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu sa'a.